Duniyar Al'ajabi. Jama'a masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shirin Duniyar Al'ajabi, shirin da yake leƙawa lungu da saƙon gidan Najeriya da ma ƙasashen ƙetare domin kalato muku labarai na ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya, wani lokaci ma hada na ban haushi. Haka zalika shirin yana zuwa muku a duk ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare a shafukan sada zumunta na Fara'a TV kamar yadda aka saba. To a cikin shirin na wannan makon za ku ji cewar
An gurfanar da wani matashi a kotu a Kano bisa zargin kashe abokinsa saboda na'urar sauraron sauti ta Bluetooth.
Uku daga cikin mutane 11 da aka yi garkuwa da su a ƙauyen Azala da ke ƙaramar hukumar Kaciya a jihar Kaduna sun kuɓuta daga hannun waɗanda suka sace su.
La yau za ku ji cewar wani matashin ya ɓurmawa budurwarsa wuƙa ta sheƙa barzahu a kan ₦5,000 kacal. Waɗannan da ma waɗansu labaran duk za su zo muku a cikin shirin tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yada muku a kowane lokaci. To madalla, a gaida injiniya Nura Muhammad. Bari mu yayi labulen shirin da kawo muku ba'asi game da labarin da muka kawo muku a makon da ya gabata, a inda wani makoci ya yi wa wata yarinya fyaɗe kuma daga bisani garzaya kotu da nufin neman haƙƙinsa akan sunansa da aka ɓata kamar yadda ya yi ikirari. Wakilin Duniyar Al'ajabi Anas Ahmad Zanzaro da ke bibiyar wannan labarin ya halarci zaman kotun, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Masu sauraron mu, kamar yadda muka kawo muku tattaunawa da wasu bayan Allah da suke tuhumar wani ya maɗiyarsu fyaɗe, inda ya musu riga malam masallaci ya garzaya ya kai su kotu, inda muka alƙawalanta muku za mu kawo muku cikon ba'asin. Yau ma cikin iyawar Allah mun samu garzayawa a kotun domin kawo muku abun da ya faru a wurin.
To ya kike da ita wannan yarinya wadda kuke tuhuma cewa wani ya mata fyaɗe?
Wannan yarinya ɗiyata ce.
Boya Allah, tun lokacin da muka saki tattaunawa da wannan yarinyar da kuma yayanta da aka yi na tuhumar wani da kuke ya mata fyaɗe, bayan kuma ya mata fyaɗe ya garzaya ya kai ƙarar ku a kotu na cewa kun ci masa mutunci, kun ɓata mashi suna, har aka sa maku ranar yau wadda za a shiga kotun na wannan ƙarar ku da ya kawo. To ga shi mun zo a kotu, ya aka kaya?
Mun je, gaskiya an ce mu gabata kotu 8:30, tun ma kamin 8:30 mun gabata. Ko da mun ka je sai ba mu mun ka yi jira ne har alƙali ya zo ya tada mu, wanda ya kai mu ƙara bai zo ba. Alƙali yanzu shine ya ce bari a ɗaga shari'a har nan da 20 ga wata kenan, an ƙara sati guda.
To shi kenan wanda ya kawo ƙara bai halarci kotun ba kenan.
Lallai bai halatta ba.
To shi lauyan da ita wannan baiwa Allah ta turo maku ha ya taho?
Ya taho, gaskiya ya yi iyakar ƙoƙarin shi, Allah ya saka da alkhairi.
To shi me ya ce maku lauyan bayan an ce an sake ɗagawa?
Ya ce za a je police station a ji shin su sun yi wani abu a kai, sun mai da abun serious. In sun mai da abun serious za a takarda a sa binciken shi.
Da ƙarshe kuma me za ki ce?
Ƙarshe gaskiya muna godiya da 'yan uwanmu musulmai, domin wagga mata ba mu ma santa ba, amma ta dai nuna gwaninta ta keto mana haƙƙinmu bisa ga wannan yaudara. Ina asibiti sati na 10, na dawo na isko wannan aiki, gani da yarinya zaune, ba mu ma gama jinya ba, yanzu haka Monday za mu ƙara komawa.
Kaga ko yanzu da an bar mu mu ɗai ba mu iya huɓɓasa, amma tun gashi an ƙarfafa mana, an nuna mana musulmai ne, ko ba mu da za a taimake mu. To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji Allah shi ƙara ɗaukaka.
Ita ma yarinyar da wannan lamari ya faru da ita, mun samu zantawa da ita kamar haka.
Na gode ma Allah da wanda ya alaike ni, wanda suka taimaka aka kwato man 'yanci na.
Da ƙarshe, me kike buƙata yanzu a wannan kotun da an ka zo?
A bi ma 'yanci na, a hukunta shi daidai hukunta, a taimaka mana.
To muna godiya da wannan lokaci da kika bamu muka tattauna da ke.
Mun gode.
Ƙarshen rahoton kenan. Anas Ahmad Kobi Zanzaro.
Babu abin da marar lafiya ke tsananin buƙata kamar riritawa da bashi kulawa ta musamman domin a samu ceton ransa. Amma a nan kam akasin hakan ta samu, domin kuwa likita ne aka samu mai halin shago, ko mu ce ɗan dunawa, ya ta nausar marar lafiya a lokacin da yake tsaka da yi mata tiyata, kai ka ce yana fagen dambe. 10 da 20 kenan, wato ga mari ga kuma tsinka jaka. Shin ko dai duk a cikin aiki ne, wai ɗan sanda da ya kama kare? To bari dai mu bi wakilin Duniyar Al'ajabi Nura Muhammad domin jin yadda aka yi wannan kirimɓa.
Hukumomi a China na gudanar da bincike a wata asibiti inda ake zargin wani likita da naushin marar lafiyar da yake tsaka da yi wa tiyata. An ga faruwar lamarin ne a cikin wani bidiyon da ya karaɗe shafukan sada zumunta a China, lamarin da ya fusata al'ummar ƙasar. Asibitin na iya China ya dakatar da likitan tare da korar shugaban asibitin, lamarin da ya faru a shekara ta 2019. Majiyarmu ta tuntuɓi asibitin domin jin ta bakin su. Bidiyon ya nuna yadda likitan yake naushin marar lafiyarsa uku a kai yayin da yake tsaka da tiyata a idonta. Iya China da ke tafiyar da asibitocin ido a ƙasar ya ce lamarin ya faru ne lokacin wata tiyata a asibitinsa da ke Gungayen a kudu maso yammacin China. Marar lafiyar dai mace ce 'yar shekara 82, kuma yayin tiyatar an yi mata allurar kashe zafi. Hakan tasa a lokuta da dama ta yi ta motsa kanta da kuma ƙwayar idonta, kamar yadda wata sanarwar da asibitin ta bayyana. Bayan tiyatar, asibitin ta nemi afuwa tare da biyan yuan 500, kwatankwacin dala 70, a matsayin diyya, a cewar ɗan matar wanda ya yi wa kafafen yaɗa labaran ƙasar bayani. Ya kuma ce mahaifiyarsa a yanzu ba ta gani da idonta na hagu, sai dai babu tabbacin ko hakan ya faru ne saboda lamarin da ya faru. A ranar Alhamis ne aka sanar da korar shugaban asibitin na Gayyun da kuma dakatar da likitan, wanda shi ma babban jami'i ne a asibitin, saboda take ƙa'idojin aiki. Duk da lamarin ya faru ne a Disambar shekara ta 2019, batun ya fito fili ne a wannan makon bayan da fitacciyar likita a China Iya Fen ta wallafa bidiyon tiyatar da na'urar CCTV ta naɗa. Dr. Iya, wadda ke cikin tawagar likitocin da suka ankarar da jama'a kan ɓarkewar cutar corona a Wuhan, ta wallafa bidiyon a shafin ta na Weibo, inda mabiya sama da miliyan 2 suka kalla. To sai mu ce Allah shi kyauta. Ƙarshen rahoton kenan. Nura Muhammad, Duniyar Al'ajabi.
To a nan kuma wasu mutane ne Allah ya yi wa gyaɗar dogo, sama 'ya'ya ƙasa 'ya'ya, kai har tsakiya ma 'ya'ya ne, domin kuwa Allah ya taimake su ya fitar da su daga mugun hannu, daga hannun masu garkuwa da su, suka laɓaɓa suka salala bayan masu garkuwar sun yi mankas da barasa. Da kyau, da kyau, wai kare da ya ga rawar kura ya ce da kyau, amma fa a ƙara mata igiya.
Ga dai Anas Ya'u Gusau ɗauke da cikakken wannan labari.
Uku daga cikin mutane 11 da aka yi garkuwa da su a ƙauyen Azara da ke ƙaramar hukumar Kaciya a jihar Kaduna sun kuɓuta daga hannun waɗanda suka sace su. Idan ba a manta ba, a ranar 6 ga watan Disamba ne 'yan bindigar suka kai farmaki a unguwar Tudu a ƙauyen Azara, inda suka kashe soja ɗaya kafin su yi awon gaba da mutanen ƙauyen 11. An bayar da rahoton cewa waɗanda abin ya shafa sun tsere ne a ranar Litinin lokacin da bacci ya kwashe 'yan bindigar bayan sun bugu da barasa. Da yake tabbatar da guduwar, wani mazaunin unguwar, Ɗanjuma Sale, ya ce an sanar da 'yan uwansu. Da safe yau ne dai da misalin ƙarfe 5 na safe, hakimin ƙauyen Akilbu ya kira ya sanar da sarkin Azara cewa mutane uku da suka tsere daga hannun 'yan bindigar suna tare da su. To sai mu ce Allah ya kyauta ya kuma ƙara tsare gaba. Anas Ya'u Gusau, Duniyar Al'ajabi.
Kuna ci gaba da kallo da sauraron shirin Duniyar Al'ajabi daga nan gidan talabijin na Fara'a TV murmushin alheri, wanda za ku iya samun mu a shafukanmu na YouTube da Facebook da Instagram da Twitter ko kuma X @Fara'aTV. Kafin shirin ya ci gaba, sai mu ɗan numfasa.
Mun zo muna du'a'u, ƙasanmu na cikin bala'u. Muna biɗe fida'u, muna a tuba, Allah ka agaje mu.
Allah ka agaje mu, ka kawo mafita gare mu, ka gyara lamarin mu don kada shi ɗan ya mamaye mu.
Ya wanda ya halitta, ya sarki mai biyan buƙata. Ya wanda ya yi mabawa gani da ji ya yi mai fahimta. Ya wanda adda ikon ba da abin duk da ya wuyata, ya sarki mai dubun sarauta. Duk yadda kan nufata, to ba batun wuyata, kai tsaye zai faruwa gare mu.
Allah ka agaje mu, ka kawo mafita gare mu, ka gyara lamarin mu don kada shi ɗan ya mamaye mu.
Kai jama'a, shin me yasa ran ɗan adam ya zama ba bakin komai ba a wannan zamani? Wakiliyar Duniyar Al'ajabi Nafisa Ibrahim Hassan Gusau na ɗauke da cikakken labarin.
An gurfanar da wani matashi a kotu a Kano bisa zargin kashe abokinsa saboda na'urar sauraron sauti ta Bluetooth. Ana zargin matashin ya caka wa abokin nasa mai suna Abdulaziz Aliyu wuƙa a ciki ne, lamarin da ya sanadiyyar mutuwarsa. Takardar ƙarar ta bayyana cewa tun da farko wata sa'insa ta shiga tsakanin abokan biyu akan abin saurare na wayar hannu wato Bluetooth. Sai dai wanda ake zargin ya musanta laifin da ake tuhumarsa da aikatawa na kisan, wanda ya saɓa da sashe na 221 a kundin shari'a na Penal Code. Alƙalin kotun, mai shari'a Binta Ibrahim Galadanci ta kotun majistare mai lamba 19 da ke zamanta a Nomansland, ta bayar da umarnin tsare wanda ake zargin a gidan yari. Daga nan ta ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 17 ga watan Janairun shekarar 2024. To sai mu ce Allah ya kyauta. Ƙarshen rahoton kenan. Nafisa Ibrahim Hassan Gusau, Duniyar Al'ajabi.
Allah.
Ya kyauta. Duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin na wannan makon. A madadin jami'an da kuka ji, musamman Anas Ahmad Zanzaro da kuma Nura Muhammad da Anas Ya'u Gusau, sai Rukayya Muhammad da Nafisa Ibrahim Hassan Gusau. A madadin Nura Muhammad da ya sanya shirin a cikin faifai, ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku mu haɗu a wani makon. Ma'asalam, ni na bi ta nan.